Ba a taɓa shiga hali irin wannan ba, ga talauci, ga masifar tsada, amma wannan baya halasta zanga-zanga. Musulunci, zanga-zanga a musulunci haramun ne. 'Yan demokaradiyya su ne suke halatta zanga-zanga, su ke yi. Ɗan mataki da kaga an ɗauka, to fa sakamakon canca kwato ne. Gwargwadon magana ku, gwargwadon yadda 'yan siyasa za su tsaya maku. Idan kuka zama 'yan tawakkali, babu ruwan 'yan siyasa da ku. Matasa suna cewa za su fito zanga-zanga ranar 11 ga wata akan kisan da ake yi a arewa. Lallai a ɗau mataki. Babu ko shakka, mun faɗa mun maimaita, a musulunci zanga-zanga haramun ne, amma a demokaradiyya zanga-zanga rukuni ne ma daga cikin rukunan demokaradiyya. Suna halattawa. Ita zanga-zanga mafi yawa ba ta karewa da alheri. Abinda take haifarwa ya fi munin halin da ake ciki. Zanga-zanga ba alheri ba ce, mu kiyayi zanga-zanga. Idan gwamnatin musulunci ake yi, to haramun ne ku fito zanga-zanga. Idan gwamnatin demokaradiyya ake yi, kwa iya yin zanga-zanga ku. Sai ka duba ga wanda ake yi. Don haka sai ku duba, idan demokaradiyya ake, ku yi zanga-zanga ku. A demokaradiyya zanga-zanga halal ne, rukuni ne ma daga cikin rukunan demokaradiyya. Kai, ba a gane ma an danne ka sai ka fito. Yawa, idan aka yi zanga-zanga, ana samun wasu mutane marasa kyakkyawan manufa su shiga rigan masu zanga-zangan, su aikata mummuna aiki da sunan masu zanga-zangan. Sai wayi gari ƙasa, wato ana cewa gara jiya da yau, kamar yadda ya faru a Sudan, kamar yadda ya faru a Libya, kamar yadda ya faru a Syria da sauran wurare. Don haka zanga-zanga ba alkhairi ba ne. Manzon mu Annabi Muhammad ya gaya mana cewa za a samu wasu miyagun shugabanni masu son kai. Ya Rasulallah, ba za mu fito na fito da su ba? Ya ce a'a, matuƙar suna sallah ku yi haƙuri. Matuƙar suna sallah, Annabi ya ce ku yi haƙuri. Ko nawa aka cuce ka, idan Annabi Muhammad ya ce ka yi haƙuri, za ka yi haƙuri ko ba za ka yi ba? To mu muna yin haƙurinmu ne. Malamai da suke hawa mimbari su ce kar ku yi zanga-zanga, ba kare gwamnati ake ba, kuma wallahi ba su ba mu ko kwabo ba, mun ma fi ku jin haushinsu. Amma tun da bai halatta ba ta kowace irin hanya, bai halatta ba ta kowace irin hanya, mu yi haƙurin shine alkhairi. Idan muka ƙi yin haƙuri, za a zo garin neman gira za a rasa me? Za a rasa ido. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Abinda muke nuna wa shugabanni, Allah ka ba su ikon gani su gane su kuma aiwatar da abin da yake daidai. Abinda ake nuna wa mabiya, Allah ka ba su ikon gani da kuma aiwatar da abin da ake kiransu a kai. Godiya ta. To kaji, a musulunci haramun ne, a nan masallaci haramun ne zanga-zanga. Ba a yi wa liman zanga-zanga, ba a yi wa ladan zanga-zanga, ba a yi wa shugaba na Islama zanga-zanga, haramun ne wannan. Amma a demokaradiyya har yanzu muna da hoton Buhari da ya fito zanga-zanga da su Oshiomhole kafin su ma su shaƙe dukiya al'umma. Ba haka aka yi ba? Kafin su shaƙe dukiya al'umma, su ne 'yan zanga-zanga da babbakun kaya. Don haka wanda ya fito zanga-zanga shi yana so ya fito, ka bashi ya zanga-zangarsa. Illa abin da muke gaya wa matasa, wanda ya fito zanga-zangar neman haƙƙi, ba shi ba ƙona haƙƙin wani, ba shi ba taɓa dukiyar wani, amma ba ka da laifi ka zo ka ɗaga kwali ka faɗi matsalarka. Wannan ba wanda zai ce ka yi laifi. A musulunci haramun ne, haramun ne a musulunci, amma ɓangaren demokaradiyya ya halatta. Yanzu dubara ta rage gawa ga mai shiga rijiya. Don haka sai a san me abin yi, don makaho bai san ana ganin shi ba sai idan an zunguro shi. To kaji, ran mumini ya fi ɗakin Ka'aba daraja, in ji manzon mu Annabi Muhammad. To kaji, rai ba wasa ba. Don wannan muke yabawa mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Alhaji Kashim Shettima, Allah ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka ƙoƙarin da ya yi, ya aje matsalolinsa, ya je inda aka yi kisan nan, ya yi ta'aziyya, ya duba marasa lafiya, abin ya yi mana daɗi. Don da ko haka ba mu samu, ko ba haka ba? Sai dai a nemo wani ɗan babbaƙun mutum kawai ya fito ya jawabi.
Amma alhamdulillahi, mun ji daɗin abin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi na tashi ya je tare da mukarrabansa da manyan mutane. Duk da cewa ba fa mun yafe ba ne, amma mun ɗan ji sauƙi-sauƙi, alamun dai an damu da mu, alamun an damu da mu. Ya aje abin da yake yi ya je ya ba mutanen nan haƙuri. Abin da ya aikata ya kyauta, dan naga har sadaka yake ba su. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya karɓi sadaka. Da fatan za a bi jinanan mutane a ba su diya, ba sadaka suke buƙata ba, diya. Manyan kuɗaɗe, ya nemo manyan kuɗi a bayar. Diya na yanzu ta wuce miliyan 200, kowane mutum ɗaya ta wuce miliyan 200. A fidda kuɗi, a fidda kuɗi a lalitar gwamnati a biya diyan mutanen nan. To kaji kuma ko nawa za a baka bai kai babanka da aka kashe ba, ko nawa za a baka bai kai ɗanka da aka kashe ba. Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima, mun ji daɗin abin da kai, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa kuma ka ci gaba daga inda ka tsaya har sai ka kai ƙarshe an biya diya. To idan kai wannan ka wakilce mu kuma ka cika aiki. Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya sa za ka yi, Allah ya sa za ku tsaya. Mai girma gwamnan Kaduna Uba Sani, muna fatan za ka tsaya tsayuwar daka ka tabbatar an biya mutanen nan diya. To kaji malamai, ku kuma da fatan za ku taka rawa, ƙungiyoyin da muke da su a arewa ku taka rawa, a shiga a fita, duk inda za a je sai an biya diya waɗannan mutane da aka kashe. Dukiyar da aka lalata a biya, marasa lafiya a kula da lafiyarsu, wanda ya nakasa a yi masa abin da zai ɗau nauyin rayuwarsa har ƙarshen rayuwarsa. Don akwai kuɗi a ƙasa, musamman da kuka ƙara kuɗin mai kuka tatse mu akwai.